Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, Allah shi mana jagora. Farko muna murna da godiya ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki wanda suka yi tattaki suka zo ɗaurin aure don gidan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A madadin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna yi wa kowa ban gajiya. Kamar yadda kowa ya zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da shi lafiya. Mai girma gwamna, akwai wani tsunami da yake so ya tunkare ka, ko kuma in ce yake tunkaro mu. A ko da yaushe akwai wani wanda kake tare da shi wanda ba ƙaunar ka yake yi ba, ba kuma son ka yake yi ba. Shi kullum lissafinsa ɗaya ne. Yaya za a yi dukkan wani mai ƙaunar ka ya raba ka da shi? Ba don komai ba saboda shi wai yana so 2027 idan Allah ya sa ana cikin rai da lafiya ya fito neman gwamna. Dukkan wanda yake ƙaunar ka, yake son ka, mai mutunci, mai daraja, mai martaba a siyasance, wanda idan ya san cewa ya fi shi ɗaukaka, ya fi shi farin jini, ya fi shi al'umma, to sai ya kai ka ga mai girma gwamna yana ƙoƙari ya ɓamɓare wannan, ya hana shi tare alaƙa da kai kuma bisa wani biyan buƙatan shi. Don idan Allah ya sa muna raye 2027, kaman akwai wanda ya yi da Allah daga shi har mu, kaman akwai wanda ya yi da Allah cewa a wannan zaɓe na 2023 ɗin ma zai tafi. Wannan abu ne na Allah kuma a bar wa shi Allah. Mai girma gwamna, bisa ƙaunarka da muke yi, bisa son ka da muke yi. Mai girma gwamna, ka san muna son ka, ka san muna ƙaunar ka, ka san muna kwatanta faɗa maka gaskiya ko ma ya yake. Wannan mutumi kana tare da shi ko mai girma gwamna ka ba shi damar da ta yi yawa. Don me nace ka ba shi damar da ta yi yawa? Saboda shi fa ka sani mai girma gwamna ba ƙaunar ka yake yi ba, ba kuma son ka yake yi ba. Kansa kawai ya sani. Zai raba ka da dukkan wanda ya san zai kawo mar matsala ko kuma ya fi ƙarfinsa. Don biyan buƙatarsa, tarayya da yake yi da kai, da matsarka da yake yi, da bibiyanka da yake ta yi, da haɗa ka faɗa da mutane da yake ta yi, yana so shi ya amfani da wannan daman ne. Dukkan waɗanda suke tare da kai, kake tare da su, kuke ma'amala tare, ƙoƙarinsa duk ya raba ka da su. Kuma mai girma gwamna, a tsaya a yi nazari sosai akan wannan abun, don mu duk mutumin da yake maka ɓarna ba za mu yi shiru ba. Na fito na yi wannan bidiyo ba don komai ba saboda da na yi wa kaina alkawari ba zan sake cewa komai a Facebook a game da abin da ke tafiya ba. Amma na yi haka saboda ina ƙaunar shi mai girma gwamna ne ya sa ni haka, saboda ina son mai girma gwamna ne ya sa nake faɗa domin ya san an sani. In ba don hakan ba, da ba zan fito na yi magana ba. Mai girma gwamna, a ko da yaushe na san ka sani, ni ma na sani. Wallahi, tallahi, billahi, duk abin da ka ga ina yi saboda ƙaunar ka nake yin sa. Idan da ba na ƙaunar ka, mai girma gwamna, da zan tsaya ne shiru, ba zan ci gaba da faɗar koma menene ba. Mai girma gwamna, muna matuƙar son ka, muna matuƙar ƙaunar ka, kuma mu ba za mu ci amana ba, kuma mu ba maciya amana ba ne, kuma mu ba mutane ba ne wanda ba su da, me ake cewa abin ne, wanda ba su da alƙawari. Mai girma gwamna, duk abin da ka ji ina faɗa, na faɗe shi ne bisa so da ƙauna. A ko da yaushe kuma ina kira da babban murya, na sha faɗa. Duk wata matsala da nake da shi ko wani kuskure da na yi, ya kamata a kira ni a gaya min. Ba wai a koma gefe ana ta surutu ba. Ya kamata a kira ni a sanar da ni, ba wai a koma gefe ana surutu ba. A ko da yaushe ni mutum ne wanda idan na ga akwai matsala ko kuma akwai wani ɗan abubuwa haka, nakan yi iya ƙoƙari in fito in bayyana abin da ni na sani. Kai kuma idan ka zo ka bayyana mini matsala ta da na yi ko ku kuma, to da yardar Allah idan kuka yi convincing ɗina zan aminta kuma zan yarda kuma zan yi abin da aka ce na yi. Amma muddin babu wani sahihancin abu da zai sa na gamsu, to ba na ɗauka. Amma idan za ka gaya mini kuskure na, to ka gaya min abin da ya kamata wanda zai sa na gamsu. Da haka mai girma gwamna, mu naka ne, muna tare da kai, ba za mu daina tarayya da kai ba. Muna ƙaunar ka, ba za mu daina ƙaunar ka ba. Muna ba da gudumawa, ba za mu tsaya ko mu ƙi ba da gudumawa, mu ci gaba da ba da ita, ko ba za a yi amfani da mu domin a tozarta ka ba ko a wulaƙanta ka ba. Wannan alƙawari mu muka ɗauka wa kanmu, wannan amanar mu muka ɗauka wa kanmu, ba wai don ka nemi mu maka ita ba. Abubuwa da dama sun faru da ni.
Saboda ƙaunarka a baya an sha a nemi a kashe ni, a tozarta ni, a wulaƙanta ni. Mai girma gwamna, ina so a ko da yaushe idan aka kawo maka magana, more especially irin magana na Khalid, ni ba munafuki ba ne, ba na ɓoye ɓoye, ba na ɓoye ɓoye, ba na munafurci. Amma ni na fi son duk abin da na yi na kuskure a nuna min. Akwai wanda mu ba za mu daina faɗan shi ba. Ba za mu daina faɗan shi ba. Mu ba za mu daina faɗan shi ba. Amma wallahi, wallahi, mai girma gwamna, wannan ba ƙaunarka yake yi ba. Wani ƙudiri ne da buƙata a zuciyarsa. Assalamu alaikum.